بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan yammaci na 5 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya dace da 22 ga watan 2 shekara ta 2026, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan majalisi namu, majalisi na uku a hedikwatar wannan ƙungiya tamu mai albarka a cikin garin Mina a tarayyar Najeriya. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 132 a cikin Suratul Baqara. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi farkon aya ta 133. Na'am, alramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا، إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah madaukakin sarki ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya ce am kuntum shuhada, ko kun kasance kuna nan, idh hadara Yaqub al-maut, a lokacin da mutuwa ta zo wa annabi Yaqub, idh qala li banihi, Yayin da ya ce da ‘ya'yansa, ma ta'buduna min ba'di, me za ku bauta a bayana? Qalu na'budu ilaha, suka ce za mu bauta wa abin bautarka, wa ilaha aba'ika, da abin bautar iyayenka, Ibrahim, annabi Ibrahim, wa Ismail, da annabi Ismail, wa Ishaq, da annabi Ishaq, ilahan wahida, shine abin bauta bisa gaskiya da cancanta shi kadai. Wa nahnu lahu muslimuna, kuma mu masu miƙa wuya ne gare shi. Tilka ummatun qad khalat.
Na'am.
Wannan al'umma ne wanda sun riga sun shuɗe. Laha ma kasabat, abinda suka aikata na alkhairi yana gare su. Walakum ma kasabtum, kuma abinda kuka aikata idan kun yi na alkhairi yana gare ku. Wala tus'aluna amma kanu ya'malun, ba za a tambaye ku abinda suka kasance suna aikatawa ba. Waɗannan ayoyi guda biyu, kafin mu zo bayanan su kai tsaye, a jiya mun tsaya ƙarshen ayar da annabi Ibrahim da annabi Yaƙub suka ba wa ‘ya'yansu wani umarni na musamman, shine wala tamutunna illa wa antum muslimuna, cewa kar ku yadda ku mutu face sai kuna musulmai. Sirrin mutuwa a musulunci shine addinin da idan ka je wa Allah da shi, Allah zai karba. Amma duk wani abu da ka mutu, duk wani abu da zaka mutu a kansa, in dai ba musulunci bane, to ka sani Allah ba zai karɓi wannan abin ba. Shi yasa suka ja hankalin 'ya'yansu cewa duk irin faɗi tashin da za su yi da irin kai kawo da za su yi a wannan gida na duniya, kar su yarda rayuwarsu ta ƙare face sai suna cikin da'ira ta musulunci. Wannan shine wasiya da umarni da suka ba wa 'ya'yansu. Waɗannan ayoyi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, am kuntum shuhada, ko kun kasance kuna nan ne, idh hadara yaqub al-maut, yayin da mutuwa ta zo wa annabi Yaqub, ma'ana sababin mutuwa ya zo wa annabi Yaqub, yayin da annabi Yaqub ya haɗu da wata rashin lafiya wadda ake ganin alamar kamar ba zai tashi ba ko kamar ba zai ci gaba da rayuwa ba. Wane ne Yaqub? Annabi Yaqub annabin Allah ne, kuma ɗaya daga cikin annabawan Allah, ɗan gidan annabi Ishaq, kuma jikan annabi Ibrahim. Mahaifinsa shine annabi Ishaq, kakansa shine annabi Ibrahim. Shi ake masa laƙabi da Isra'il, wanda ‘ya'yansa kuma ana musu laƙabi da Banu Isra'il. Annabi Yaqub ya haifi ‘ya'ya guda 12. Daga cikin waɗannan ‘ya'ya guda 12 akwai annabawa da kuma manzo a ciki. Wanda yake annabi kuma manzo a cikin ‘ya'yansa shine annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, wanda annabi Yaqub ana yi masa laƙabi da mutum mai haƙuri, ana yi masa laƙabi da mutum mai mai da al'amuransa zuwa ga Allah, ana yi masa laƙabi da wanda ya kyautata alaƙa tsakanin shi da Ubangijinsa, domin ya haɗu da jarrabawa, jarrabawar da ba kowa zai iya haɗuwa da irinta ya yi haƙuri ba, domin yana son ɗan shi annabi Yusuf, annabin Allah ne, manzon Allah ne, amma yana ji yana gani aka yaudare shi, aka ɓoye masa, ƙarshe aka ɗauke wannan ɗan nashi, aka je aka yi yunƙurin halakar da shi, kuma ‘yan uwansa ne suka aikata wannan. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labarin wannan kisa a cikin suratu Yusuf. A nan ne za ka samu cikakken bayani akan annabi Yaƙub da irin haƙurinsa da komawarsa ga Allah da miƙa al'amuransa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa ja'u ala qamisihi bidamin kadhib.
وجاءوا على قميصه بدم كذب.
Na'am.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. والله المستعان على ما تصفون.
Wannan ayar Ta mana bayanin sifofin Annabi Yaqub. Daga cikin sifofinsa, Annabi Yaqub mai haƙuri ne, kuma kyakkyawan haƙuri. Daga cikin sifofinsa, Annabi Yaqub mai mai da al'amuransa zuwa ga Allah ne. Shi yasa lokacin da 'ya'yansa, wasu daga cikin 'ya'yansa suka yi abin da suka yi, suka shirya maganganu wanda ba haka suke ba, suka zo da rigar ɗan uwansu da jini a cikin wannan rigar, kuma jini na ƙarya wanda ba gaskiya ba ne, suka ce ga abin da ya faru, sai ya ce: "Bal sawwalat lakum anfusukum amra." Wannan dai zukatan ku ne suka riya muku haka, amma fa sabrun jamil, amma ba abin da ya fi haƙuri. Shi yasa na yi haƙuri, haƙuri kyakkyawa. Wallahu musta'an, Allah shine abin neman taimako, ga Allah nake neman taimako, alama tasifun, akan wannan abin da kuka aikata. Wannan shine Annabi Yaqub. Annabi Yaqub ya rayu a ƙasar Falastin, daga nan ya tafi Misra, ƙasar da Allah ya ba wa ɗansa minista, domin ya je ya haɗu da ɗansa wanda aka ce ya mutu, ko wanda aka ce an kashe, ko wanda aka ce ya ɓata. Ƙarshe kuma Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa shi da wannan ɗan nasa, ya ci gaba da rayuwa a Misra, a wannan ƙasa ta Misra. Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa rasuwa. To wannan shine Annabi Yaqub. Sai Allah yake ba mu labari: am kuntum shuhada, ko kun kasance kuna nan, idh hadara Yaqub al-maut, yayin da mutuwa ta je wa Annabi Yaqub. Malamai suna cewa wannan am ɗin tana ɗaukar ma'ana guda biyu. Wasu ka ce am ana nufin a, ma'ana harfin istifham. Wasu ka ce am ana nufin bal. Idan muka ɗauke ta a matsayin harfin istifham, sai ya zama cewa ko kun kasance kuna nan yayin da mutuwa ta zo wa Annabi Yaqub, ya ce da ‘ya'yansa, "Me za ku bauta a bayana?" Cewa ai bai bar duniya ba sai da ya binciki ‘ya'yansa ya ji wa za su bautawa, ya tabbatar da ‘ya'yansa suna kan addinin Musulunci, domin Allah za su bautawa, ba addinin Yahudanci suke a kai ba. Wannan shine ma'ana am kuntum. In ka ɗauke ta ma'ana am a matsayin harfin istifham. In ka ɗauke ta kuma a matsayin bal, sai zama bal kuntum shuhada, bari dai ai kuna nan, kuna nan, idh hadara Yaqub al-maut, yayin da mutuwa ta zo wa Annabi Yaqub, idh qala li banihi, inda ya fito cewa ƴaƴansa, ma ta'buduna min ba'di, me za ku bauta a bayana? Wannan a gaban ku aka yi. Shi yasa dan me kuke danganta shi cewa Annabi Yaqub addinin Yahudanci yake bi, ko Annabi Yaqub ya mutu akan addinin Yahudanci, bayan kuna nan a gaban ku yake tambayar ƴaƴansa ya ce, "Me za ku bauta a bayana?" Ƴaƴansa suka ce, "Za mu bauta wa abin bautarka da Ibrahim da Annabi Ismail da Annabi Ishaq, kuma mu musulmi ne." Wannan ya nuna kenan ashe kun san cewa Annabi Yaqub ba Yahude ba ne, Annabi Yaqub ba addinin Yahudawa yake bi ba, Annabi Yaqub bai mutu akan addinin Yahudanci ba. So da haka ku daina danganta shi zuwa ga ainihin wato Yahudanci. Wannan shine ma'anar am kuntum shuhada. Malamai suka ce amma fassarar da tafi abin nan shine idan muka ɗauke ta am bi ma'ana a harfu istifham, cewa ko kun kasance kuna nan, ya ku ahlul kitab, idh hadara Yaqub al-maut, a lokacin da mutuwa ta zo wa Annabi Yaqub, idh qala li banihi, yayin da ya ce da ƴaƴansa, ma ta'buduna min ba'di, me za ku bauta a bayana? Qalu, sai ƴaƴan suka ce, na'budu ilahaka, za mu bauta wa abin bautarka, wa ilaha aba'ika, da kuma abin bautar iyayenka, Ibrahim, shine Annabi Ibrahim, wa Isma'il, da Annabi Isma'il, wa Ishaq, da Annabi Ishaq. A nan a cikin waɗannan mutane guda uku, ɗaya ne baban Annabi Yaqub, shine Annabi Ishaq, amma ya kira kakansa da baba, ya kira kuma ƙanin babansa da baba. Kenan a Musulunci ya halatta a kira kaka da baba, ya halatta a kira ƙanin mahaifi da baba, tunda ya ce wa ilaha aba'ika, sai ce Ibrahim, wannan kakansa ne, wa Isma'il, wannan wan babansa ne, wa Ishaq, wannan kuma shine mahaifin nasa. Shi yasa babu laifi idan an kira kaka a matsayin baba ko an kira kanin mahaifi a matsayin baba. Shi yasa gaba ɗaya ya kira su da cewa dukkaninsu kamar iyaye ne. To idan muka tsaya muka kalli wannan tambaya ta Annabi Yaqub, lokacin da ya shiga wani yanayi na rashin lafiya, sai da ya tattara 'ya'yansa. Bayan ya tattara 'ya'yansa, ya musu wannan tambayar. Tambayar da ya musu, mata abuduna min ba'di, me za ku bauta a bayana? Wannan yana so ya ji Yaya imanin 'ya'yansa suke? Yaya tarbiyyar 'ya'yansa suke? Yaya ɗabi'un 'ya'yansa suke? Yaya alaƙar 'ya'yansa da Ubangiji take? Shi yasa ya zaunar da su, ya yi musu ainihin wato wannan tambaya ɗin, dan idan ya fahimci cewa 'ya'yan nan nashi suna da wata aƙida mummuna, to zai gyara musu aƙida, ko suna da wata ɗabi'a marar kyau, zai gyara musu, ko ba su da kyakkyawar alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala, to zai ƙoƙari ya gyara musu alaƙa su da Allah. Shi yasa ya tambaye su: ma ta'buduna min ba'di, me za ku bauta a bayana? ‘Ya'yan kuma suka fito suka bashi amsa. Amsar da suka bashi ne ya fahimci cewa lallai ‘ya'yansa suna kan aƙida ingantacciya. Suka ce: na abudu ilahaka wa ilaha aba'ika, mu dai za mu bautawa abin da kake bautawa ne, za mu bautawa abin da iyayenka suke bautawa, shine Annabi Ibrahim, Annabi Ismail da Annabi Isa. Kuma wannan abin bautan naka, wannan abin bautan na iyayenka, ilahan wahida, abin bauta ne guda ɗaya, wanda mun yarda da wannan, muna da wannan aƙidar, muna ƙudurce da ita cewa abin da kuka bautawa da kai da iyayenka, Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai kuka riƙe, shi kuka bautawa, babu wani abin bauta bisa gaskiya da cancanta in ba shi Allah ba, to mu ma shi za mu riƙe. Wani yana nuna mana kenan lalle duk lokacin da Allah ya baka 'ya'ya, ya kamata ka dinga bibiyar su akan wani tsari suke, menene alaƙa su da Allah, sun san Allah ko ba san Allah ba, me suke bautawa. Wannan abu ne mai kyau. Kar mutum ya haifi 'ya'ya ya bar su haka sakaka, bai san wace aƙida suke ɗauke da ita ba, bai san menene alaƙarsu da ubangijinsa ba, musamman a irin wannan zamani wanda ake samun miyagun aƙidu suna nan suna fitowa kala-kala. Daga cikin miyagun aƙidu da suke yawo a jami'o'inmu a wannan zamanin shine akwai aƙidar da cewa babu Allah. A kiyaye wannan. Yawanci wannan aƙida tana nan tana yawo a universities ɗinmu, tana yawo tsakanin matasa, aƙida cewa ba Allah. Wannan aƙida dole in ka tura ɗanka karatu a kowace irin university ce ko ƴarka, sai kana bibiyar su, kana bibiyar aƙidunsu, kana bincike akan ɗabi'unsu da halayensu, kar ɗanka ko ƴarka su je su ɗauko wannan guba ko wannan mummunar aƙida ba tare da ka sani ba. Sannan yana daga cikin miyagun aƙidun da suke yawo shine aƙidar wahdatul wujud, shine aƙidar kowa Allah ne, aƙida ta faida cewa kowa Allah ne. Wannan mummunar aƙida tana nan tana yawo. Ashe dole sai kana bibiyar ƴaƴanka akan menene aƙidar su. Aƙida ta uku da take yawo, akwai wannan aƙida da take ta yaɗuwa a yanzu, shine aƙidar ƴan tatsine ko ƴan ƙalaƙatu ko ƴan ƙur'aniyun. Shi ma sai kana bibiya. Sannan aƙida ta huɗu, akwai aƙidar Shi'a ta zagin sahabbai da cin mutuncin sahabbai. Wannan duk sai kana bibiyar ƴaƴanka akan irin waɗannan miyagun aƙidu, sai kana zama da su, sai kana tattaunawa da su, sai kana binciken su kamar yadda annabawa suke wa ƴaƴansu. Mun ji a baya da Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub sun yi wasiya ga 'ya'yansu: wala tamutunna illa wa antum muslimuna, kar ku yadda ku mutu sai kuna ɗauke da aƙida ta musulunci. Mun ji kuma yanzu Annabi Yaqub yana tambayar 'ya'yansa: ma ta'buduna min ba'di, me za ku bauta a bayana? Haka in ka koma a cikin suratul Luqman, zaka ga yanda Luqmanul Hakim yake yi wa ƴaƴan, yake wa ɗansa tarbiyya akan gyara alaƙar shi da Allah madaukakin sarki, inda yake cewa: ya bunayya la tushrik
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Wannan Luqmanul Hakim rahimahullahu ta'ala yana wa ɗansa wasiya, yana cewa: ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗan ɗana, kar ka haɗa Allah da wani a wajen bauta, ka riƙe Allah shi kaɗai, ka bauta wa Allah shi kaɗai, ka dogara ga Allah maɗaukin sarki shi kaɗai. Inna shirka la zulmun azim, domin lallai shirka wani zalunci ne mai girma. Sannan ‘ya'ya da Allah ya baka amana ce, kuma Allah zai tambaye ka akan wannan amana da Allah ya baka.
Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Na'am. Na'am. Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ku anfusakum, ku tsara kanku, ku kiyaye kawunan ku kula da kanku, wa ahlikum, da ku da iyalanku. Idan aka ce iyali ya hada da matanka da 'ya'yanka, ku kula da su, ku tsare su daga minara, ku kula da su game da wutar jahannama. Alaiha mala'ika, waɗanda suke kula da wannan wuta su ne mala'iku, ghilazun shidad, masu tsanani ne ko masu ƙarfi ne, la ya'suna Allah wa quda an-nas wal hijara. Kiraren wannan wutar su ne aljanu da mutane. Wanda suke kula da ita mala'iku ne masu ƙarfi, masu tsanani, masu kaushi, ba sa saba wa Allah cikin duk umarnin da Allah ya ba su. Wannan ayar, ɗaya daga cikin magabata yana cewa abin da ake nufi shine allimuhum wa addibuhum, ku sanar da su addinin musulunci kuma ku ladabtar da su akan musulunci. Shi yasa dole ne ka kula da tarbiyyar 'ya'yanka. So da yawa mukan yi sakaci a wannan zamani, mukan so 'ya'yanmu su je su yi karatu na duniya na zamani, amma ba mu fiye kula da 'ya'yanmu su yi karatun addini ba. Yana da kyau 'ya'yanka su san addini kuma su san zamani, su san duniya kuma su san lahira. Wannan shine abin da ya kamata. Shi yasa manzo Allah ya ce ihris ala ma yanfa'uka, duk abin da zai amfane ka, ka yi ƙoƙari ka koye shi kuma ka kwadaitu akan wannan abin, amma wasta'in billah. Amma duk abin da zaka koya na duniya ka saka Allah a ciki, ka nemi taimakon Allah a ciki. To da yawa ana samun sakaci, kaga yara ba a fiye kula da tarbiyyar su ta addini ba, ba a fiye da kula da makarantun su na addini ba, an fi kula da makarantun zamani da makarantun boko da makarantu na neman duniya. Wannan ba laifi ba ne, amma kar a manta da addininsu. Shi yasa za ga yaro ya girma, ya yi bokon, ya yi kaza, ya yi kaza, amma bai san Allah ba, bai san addini ba, abin da ya sani. Ba shi da tarbiyyar da zai girmama baban shi, ba shi da tarbiyyar da zai ba Allah subhanahu wataala, ba shi da tarbiyyar da zai daina abin da Allah madaukakin sarki ya hada. Wata rana mun je wa'azi wani gari, sai wani bawan Allah ya kira mu, babban ma'aikaci ne a wannan ƙasar, sai shi da Allah yana so mu zauna da 'ya'yansa guda biyu, saboda shi yana ganin su kamar gaskiya yaran nan sun kama wata hanya wadda take ba daidai ba, yana da kyau mu zauna mai musu nasiha, wala Allah tunda sun san mu malamai ne, maybe su fahimci abin da ake ciki. Yaran a Ingila suka yi firamare, a Ingila suka yi secondary, a Ingila suka yi digiri, ba su taɓa yin wata makarantar islamiyya a rayuwarsu ba, ba su taɓa yi ba, ba su taɓa yin wata makaranta ta addini a rayuwarsu ba. Ɗayan ya kai shekara 35, ɗayan kuma wajen shekararsa 27. Wallahi abin mamaki, muka zauna da su muna tattaunawa da su. Shi babban abin da yake ƙoƙarin ya nuna mana cewa shi fa daddy ba gidaje ne da Allah. Wallahi abin da yake gaya mana kenan. Eh, shi fa daddy bai fahimci rayuwa ba. Malam, daddy kamar wani irin yana da wani abu a kan shi na rashin fahimtar rayuwa. Wannan mu yake faɗawa, mu yake faɗawa. Yana ganin shi ɗan zamani ne, shi ɗan duniya ne, ya je Ingila, ya je Amerika, ya san duniya. Amma wallahi abin takaici, dukkaninsu su biyun ba su iya karatun Fatiha ba, ba wanda ya iya, ba su iya ba. Sannan kuma gashi sun rena uban, suna ganin shi shi bai waye ba, ba gidaje ne shi, su ne wayayyu. So da haka ya za yanzu a nuna musu su yi wani abu na addini ko su yi wani abin da zai taimake su? Su ai yanzu sun riga sun san komai. To da haka duk abin da zai amfane su sun sani, duk abin da zai cutar da sun sani. Muka tambaye su, to ya maganar lahira ku? Suka ce a wannan kuma ai Allah kaɗai ya sani abin da zai faru. Ƙarshe ne muka yi wajen zaman awa 2 da su, sun fahimta ba su fahimta, Allah kaɗai ya sani. Ƙarshe muka gaya masa illar tun farko da suna ƙanana baka nuna musu addini ba. Inda ka nuna musu addini, ka nuna musu tarbiyya, ka nuna musu Allah, To duk inda za su je a duniya su je suna tare da aƙidarsu. Amma yanzu ba san Allah ba, kawai duniya suka sani. Shi yasa duk wanda suka fi shi sanin duniya, duk sanin addininsa, suna ganin shi ɗan kawai ne, ba gidaje, to da suna gani ai sun fi ka sanin duniya. To wannan shine illar da ake samu wajen kula da yara. Shi yasa wajibi ne mu kula da 'ya'yanmu, musamman a wannan zamani da ake ciki. Ba laifi duk inda za ka kai ɗanka a duniya ya karatu ka kai shi, amma ka fara ba shi tarbiyya ta addini. Inda hali ya fara haddace Qur'ani ko ya fara sanin wani abu na Alƙur'ani, ya san ubangijinsa, ya san yadda zai bauta wa Allah, ya san abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta masa a rayuwa. To duk inda ɗanka zai je ya je, da izinin Allah zai dawo lafiya. Domin idan baka yi haka ba, Allah zai tambaye ka, saboda amana ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, war rajulu fi ahlihi ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Manzon Allah ce dukkaninku masu kiwo ne, amana ce, ku kula da 'ya'yanku. Manzon Allah ya ce mutum game da iyalansa mai kulawa ne, mai kiyayewa ne, amana su aka bashi, kuma za a tambaye shi akan wannan amana da aka bashi. Idan ya ci wannan amanar, wallahi Allah ba zai ƙyale shi ba. Ya kamata mu kula da 'ya'yanmu, musamman a wannan zamani da muke ciki. Hadisi ya tabbata wanda Imam Bukhari ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ma min abdin yastar'ihi Allahu ri'aya, babu wani bawa wanda Allah zai bashi kulawa da 'ya'yansa, ko wanda Allah zai bashi wani shugabanci, ko ya bashi dama akan wasu, matanka ne, 'ya'yanka ne, wajen kulawa da su, ya mutu yau ya mutu. Manzo Allah ya ce ya mutu a ranar da zai mutu, huwa ghashul ra'iyati, yana banzatar da kulawa da iyalansa, yana ha'intar 'ya'yansa, bai ba su tarbiyya, bai kula da su ba, bai nuna musu Allah ba, bai nuna musu musulunci ba. Manzo Allah ya ce illa harrama Allahu alaihi aljanna, wannan sai Allah ya haramta masa aljanna. Duk mutumin da Allah ya bashi 'ya'ya bai tsaya ya kula da tarbiyyar su ba, wallahi ba zai samu aljanna ba. Amana ce Allah ya baka, dole ne ka kula da wannan amanar. Haka kuma idan Allah ya baka 'ya'ya ka kula da tarbiyyar su, Allah madaukakin sarki zai baka gidan aljanna. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida, sai ya tarar da wata mata ta shigo gida. Manzon Allah yana shigowa sai ta fita. Sai manzon Allah ya tambayi Nana Aisha, wannan matar da na ga ta fita daga gidana, me ya kawo ta? Sai Nana Aisha ce, ya Rasulullah, mabuƙaciya ce, ta zo tana neman gudunmuwa, tana neman abin da za ta ci. Ni ma babu abin da ya rage a hannuna sai dabino ɗaya, shine na ɗauka na bata. Ita ma bata ci wannan dabino ba, ta raba ta ba 'ya'yanta 'yan mata guda biyu suka ci, shine kaga ta fita. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ibtuliya bi shay'in min hadhihi albanat, duk wanda aka jarrabe shi da irin waɗannan 'ya'ya mata, duk wanda Allah ya bashi 'ya'ya mata jarrabawa ce. Duk wanda Allah ya bashi 'ya'ya mata ya sani Allah yana jarraba shi ne. Manzo Allah ya ce fa ahsana ilayhinna, ya kyautata tarbiyyarsu, ya kula da su har suka girma, ya aurar da su. Manzo Allah ya ce za su zame masa karo daga wutar jahannama. Ashe Allah ya baka 'ya'ya ka kula da tarbiyyarsu, musamman 'ya'ya mata, har ka aurar da su, da izinin Allah ba za ka shiga wuta ba. Shi yasa duk wanda Allah ya bashi 'ya'ya mata jarrabawa ce, a gefe guda kuma ya gode wa Allah, domin Allah ya bashi damar shiga aljanna da ya bashi 'ya'ya mata. Shi yasa wajibi ne mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu kamar yadda annabawa suke yawan kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Shi yasa Annabi Yaqub ya ce mata abuduna min ba'di, me za ku bauta a bayana, dan ya tabbatar da akan wace aqida suke. Suka ce na abudu ilahaka wa ilaha abaika, za mu bauta wa abin bautarka da abin bautar iyayenka Ibrahim wa Ismail wa Ishaq. Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da Annabi Ishaq ilahun wahida, kuma abin bauta ne guda ɗaya. Wa nahnu lahu muslimuna, mu masu miƙa wuya ne gare shi, shi abin bauta ɗin. Sai Allah ta tilka ummatun qad khalat, waɗannan al'umma ne wanda sun riga sun shuɗe. Wannan ayar Allah madaukakin sarki yana yin raddi ne ga Yahudawa waɗanda suke da'awar cewa Annabi Yaqub nasu ne, cewa Annabi Yaqub akan addinin Yahudanci yake, Annabi Yaqub akan addinin Yahudanci koma ga Allah. Sai Allah yake musu raddi da wannan ayar cewa ai kuna nan ga abin da yake faɗa, Wanda ya nuna Annabi Yaqub ba mai Yahude ba ne, Annabi Yaqub musulmi ne, kuma ya mutu akan musulunci, tun daga abin da yake nuna wa 'ya'yansa. Sai Allah ya ce tilka ummatun, waccan dai al'umma ce, qad khalat, ta riga ta shuɗe, ta riga ta wuce. Laha ma kasabat, duk abin da ta aikata ko ta tsururuta, wannan yana kanta. Wala kuma kasabtum, kuma abin da kuka aikata na alkhairi yana gare ku. Ma'ana abin da ake nufi a nan cewa su Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub sun wuce, abin da suka aikata na alkhairi za su same shi a wajen Allah. Kuma idan kun yi aikin alkhairi za ku samu wannan abin da kuka aikata a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aya tana nuna mana ashe duk dangantakarka da wani da alaƙarka da wani mutumin kirki, idan baka yi aiki ba, aikin shi ba zai amfanar da kai ba. Su manzanni da annabawa sun wuce, duk abin da suka aikata na alkhairi nasu ne. Kuma idan kun yi mai kyau za ku haɗu da mai kyau, amma idan ba ku yi mai kyau ba, kasance wasu kakanninku ne, wannan mai kyan nasu ba zai amfana da ku ba. Wannan shine ka'ida, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce man batta bihi amaluhu, duk wanda aikinsa bai kai shi ba, aikinka idan bai kai ka ba, lam yusri bihi nasabuhu, dangantaka ka ba za ta kai ka ba. Duk alaƙarka da mutum in dai baka yi ba, to abin da ya ba zai maka komai ba. Inda za a ce kai ɗan annabi ne, annabi ya yi amma kai baka yi ba, to kasancewar babanka annabi ne ba zai amfanar da ka ba tun da kai baka riga ka yi ba. Shi yasa Allah ya ce wala taziru waziratun wuzra ukhra, cewa wani mai laifi baya ɗaukar laifin wani, abin da kowa ya aikata shi zai samu a wajen Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wa in tad'u mudkhalatun ila himliha, inda zai kira cewa a zo a ɗaukan masa wannan laifin da ya aikata din, la yuhmalu minhu shay, ba za a ɗaukan masa ba. Inda za ka nemi agaji ranar tashin alkiyama, ka ce ɗana ka zo ka taimaka mun, kurakurai na sun yi yawa, laifuka na sun yi yawa, wallahi ba zai ɗaukan maka komai ba. Abinda ka aikata shi za ka samu kamar yadda Allah ya faɗa. Walau kana za qurba, ko da wannan wanda ka kira ya rage maka laifuffuka, ko ya rage maka nauyi, ko ya zo ya ɗaukan masa wasu abubuwa, ko da ɗan uwanka ne na kusa, ko da babanka ne, ko da ɗanka ne, ko da ɗan uwanka ne, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, wallahi ba zai rage maka komai cikin abin da ka aikata na laifuffuka ba. Kai ma abin da ka aikata shi za ka haɗu da shi. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, abin da ta aikata na lada za ta samu, abin da ta aikata mummuna za ta samu. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, mutum ba zai haɗu da komai ran tashin alkiyama ba sai abin da ya aikata, shi za ka haɗu da shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kar ka rinka tunanin ai babana wane ne, ko ai yayana wane ne, ko ai ni dan uwan wane ne, ko ai ni jikan wane ne, ko ni kabilar su wane ne. Duk wannan ba zai maka amfani ba in baka ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi yasa lokacin da Allah ya saukar da ayar wa anzir ashiratakal aqrabin, kamar yadda hadisi ya tabbata daga Abi Huraira wanda Imam Bukhari ya rawaito, manzon Allah ya zo ya fara kira, ya ce ya ma'ashar Quraish, ya fara kiran kabilarsa, su ne Qurayshawa. Manzon Allah ya ce ya ku taron dandazon Qurayshawa, isharu anfusakum, ku fanshi kawunanku, ku je ku ba Allah, ku yi abin da Allah yake so. La ughni ankum min Allah shay'a, ranar tashin alkiyama wallahi ba zan wadatar da ku komai a wajen Allah ba. Sannan ya ce ya bani Abdi Manaf, a cikin Qurayshawa ba kuma sai ya kira 'yan gidansu, ya ce la ughni ankum min Allah shay'a, ku sani ni ba zan wadatar da ku komai a wajen Allah subhanahu wataala ba. Sai kuma ya ce ya Abbas ibnu Abdul Muttalib, kanin babansa kenan, ya ce la ughni anka min Allah shay'a, ya ce kayi abin da ya kamata kayi, wallahi ba zan wadatar da kai komai a wajen Allah ba. Sai ya ce ya Safiya ammata Rasulillah, ya ke Safiya gwagwar manzon Allah, kanwar mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce la ughni anki min Allah shay'a, ba zan wadatar da ke komai a wajen Allah ba. Ƙarshe ce ya Fatimata bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ke Fatima ‘yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce salini ma shi iti, duk abin da kike so A duniya ki tambaye ni, zan baki. Duk wani abin da kike da buƙata na duniya ki tambaye ni, zan baki. Min mali, na daga dukiya, duk abin da yake so zan baki, amma ki sani ranar tashin alkiyama la ughni anki min Allah shay'a, ba zan wadatar da ke komai a wajen Allah ba. Na Fatima wanda manzo Allah yake cewa tsoka ne daga gare ni, ni ma tsoka ne daga gare ta, wanda ya cutar da ita ya cutar da ni, amma manzon Allah yake faɗar haka akan ta. To ina ga wani a ce wai malamin ka ne, ko wannan waliyin ka ne, ko wannan shehun ka ne, ko wannan wani baban ka ne, ko kanan baban ka ne? Ana maganar manzon Allah da na Fatima, Allah ya kare ta a gare su. Ashe maganar wai kai kana ɗariƙa kaza, ko kana ɓangare kaza, ko kai ɗan wali kaza ne, ko kai ɗan shehu kaza ne, wannan duk ba zai amfanar da kai a wajen Allah ba in baka bi Allah ka bi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ba. Shi yasa wajibi ne bi Allah. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Sannan ba za a tambaye ku akan duk abin da suka aikata ba. Duk abin da suka aikata akan shi za a yi musu sakayya, kuma abin da kuka aikata akan haka za a yi muku sakayya. Na'am, sai Allah ce.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah madaukakin sarki ce wa qalu, suka ce kunu hudan, ku zama Yahudawa, au nasara, ko nasara, tahtadu, sai ku shirya. Qul bal millata Ibrahim hanifa, Annabi Ibrahim bai zama daga cikin mushrikai ba. Wannan ayar Allah madaukakin sarki yana mana bayanin ɗabi'u irin na Yahudawa. Su suna ganin ba wani mutumin kirki sai su, babu wani na Allah sai su. Har ma akwai inda suka ce lan yadkhul aljannata illa kuratan su ne na ƙarya, amma qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina, amma in gaskiya kuke ku kawo hujjojinku in gaskiya kuke. To nan ma suka ce kunu hudan, ma'ana Yahudawa suka ce kunu hudan tahtadu, ku zama Yahudawa za ku shirya. Su ma Kiristoci suka ce kunu nasara tahtadu, ku zama Kiristoci kuma za ku shirya. Kowanne suna da'awar nasu ne gaskiya, su ne akan gaskiya, kuma idan an bi nasu shine za a shirya, ma'ana shine za a shiga aljanna, kamar yadda suka faɗa lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Sai Allah madaukakin sarki ce kul, ka gaya musu manzon Allah, bal, ba haka abin yake ba, hanyar su ba ita bace hanyar gaskiya, saboda haka kar ku bi wannan hanyar. Hanyar da ya kamata ku bi ita ce millata Ibrahim, shine addinin Annabi Ibrahim. An yi wa millata nasaba ne saboda wani aiki da aka ɓoye, ai bal ittabi'u millata Ibrahim, ko kuma nattabi millata Ibrahim. Bari dai ba haka abin yake ba. Hanyar da ya kamata a bi ita ce hanyar Annabi Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim. Wani addini ne addinin Annabi Ibrahim? Shine addinin Musulunci hanifa, kuma addini ne miƙaƙƙe wanda babu karkata a cikin wannan addinin. Addini ne wanda babu ainihin wato wani cakuɗe-cakuɗe, ko babu wani shirme, ko babu hayaniya. Hanya ce miƙaƙƙiya wadda za ta kai ka zuwa gidan aljanna. Ita ce hanyar da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya bi. Malamai suka ce, me yasa ake danganta hanyar Annabi Ibrahim da hanifa ko hunafa, tare da cewa dukkanin annabawan da suka gabace shi ba a danganta musu waɗannan abubuwa ba? Ibn Jarir Tabari rahimahullahu ta'ala yake cewa Annabi Ibrahim ya kasance shi jagora ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da wata ibada a ƙarƙashinsa, wadda wannan ibadar tun daga lokacinsa za a ci gaba da ta tashin alkiyama. Shi yasa ya zama imam, shi yasa addininsa ya zama miƙaƙƙe, babu karkata hanyarsa, saboda hanya ce tun daga lokacinsa za a dinga yin wannan abin har tashin alkiyama. Suka ce abu na farko shine aikin hajji. Annabi Ibrahim shi ya fara ibadar aikin hajji, tun daga lokacin ibadar aikin hajji ta wanzu har tashin alkiyama. Abu na biyu suna cewa shayi ko kaciya, ko ban san me ake kira ta nan, to shayi ko kaciya, Annabi Ibrahim shi ya fara yi, kuma tun daga Kansa za a ci gaba da har tashin alkiyama. Shi yasa ake kiran hanyarsa hanya ce hanifa, miƙaƙƙiyar hanya wadda babu karkata a cikin wannan ainihin wato hanya din. Bal millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikina. Annabi Ibrahim bai zama daga cikin ainihin wato mushrikai ba. Annabi Ibrahim bai haɗa Allah da wani ba. Annabi Ibrahim bai bauta wani in ba Allah ba. Annabi Ibrahim bai yi da'awar allantakar wani ba, kamar yadda ku Yahudawa kun yi allantakar wani, kun bauta wani kuma bayan Allah. Haka kuma Nasara kun allantakar da wani, kun bauta wani kuma bayan Allah. Allah ya ce wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah.
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله.
To kaga abin da waɗannan suka yi, su Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne, su kuma Nasara sun ce Annabi Isa dan Allah ne. To shi kuma Annabi Ibrahim bai faɗi wannan ba. Dukkanin ku mushrikai ne. Ku Yahudawa da kuka ce a bi ku za a shirya, to in an bi ku shirka za a yi, tunda kun ce Uzairu ibn Allah. Ku Nasara da kuka ce a bi ku za a shirya, kuma idan an bi ku shirka za a yi, tunda kun ce Almasihu ibn Allah, cewa Annabi Isa dan Allah ne. Amma shi Annabi Ibrahim idan an bi shi tauhidi za a yi, domin shi ba mushriki ba ne, bai taba haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani a wajen bauta ba. Shi yasa ashe hanyar da ya kamata a bi ita ce millata Ibrahim, ba hanyar Yahudawa ba, ba hanyar Nasara ba, domin hanyar ku shirka ce, shi kuma hanyarsa tauhidi ne, musulunci ne, hanya ce mai kakkiya. Shi yasa a bi hanyar Annabi Ibrahim, dan Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne. Na misallah ce.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Allah madaukakin sarki ya ce qulu amanna billahi, ku ce mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar zuwa gare mu, wa ma unzila ila Ibrahim, da abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim, wa Isma'il, da Annabi Isma'il, wa Ishaq, da Annabi Ishaq, wa Yaqub, da Annabi Yaqub, wal asbat, da jikoki, wa ma utiya Musa, da abin da aka ba wa Annabi Musa, wa Isa, da Annabi Isa, wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, da abin da aka ba wa annabawa daga ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rarraba ɗaya daga cikinsu, wa nahnu lahu muslimuna, mu masu miƙa wuya ne a gare shi. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi, idan sun yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, faqad ihtadaw, kun shirya. Wa in tawallaw, idan suka juya suka ba da baya, fa inna ma hum fi shiqaq, su suna cikin ruɗu da hayaniya da saɓani. Fa sayakfikahumullah, da sannu Allah zai isan maka su, wa huwa samiul alim, Allah mai ji ne kuma Allah masani ne. Waɗannan ayoyi Allah madaukakin sarki yana ci gaba da ba mu labarin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam da jama'arsa da kuma abin da Yahudawa suke da'awa a kai. Allah ya ce qulu amanna billah, ku dai musulmi ku ce mun yi imani da Allah. Ku faɗa wa Yahudawa don su ƙara tabbatar da cewa fa ku ba za ku ba hanyar su ba, tunda sun ce kunu hudan aw nasara tahtadu. To.
To ku ce musu amanna billahi, mun yi imani da Allah. So da haka maganar ku fara tunanin za mu yi yahudanci ko za mu bi nasaranci, wannan ba ta taso ba, saboda mu aqidar mu amanna billahi, mu da mun yi imani da Allah. Abinda ake nufi da imani shine gaskatawa. Al-imanu lughatan huwa tasdiq, shi ake nufi da imani. Domin da Allah ya ce wa tarakna yusufa inda mata'ina fa akalahu dhib wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin, cewa mu mun san ba za ka gaskata ba ko da mun yi gaskiya. Amma a shari'ance idan an ce imani shine abin da ya ƙunshi abubuwa guda uku. Abu na farko qaulun bil lisan, shine harshen ka ya furta. Abu na biyu ai itiqadun bil jinan, zuciyarka ta kudurci. Abu na uku amalun bil jawarih, gabanka su aikata. Wannan shine imani. Ka yadda da abin a cikin zuciyarka, bakinka ya furta abin, gabanka su aiki da wannan, wannan shi ake kira imani. To in aka ce mun yi imani da Allah, menene imani da Allah? Imani da Allah ya ƙunshi abubuwa guda huɗu. Abu na farko al-imanu bi wujudillah, shine ka yadda akwai Allah, ka yadda cewa akwai Allah din. Kamar yadda na faɗa ɗazu, aƙidar babu Allah tana nan tana yawo a cikin matasa. Dole sai muna bibiyar 'ya'yanmu matasa cewa sun yadda akwai Allah ba ko ba su yadda ba. Ka yadda da samuwar Allah shine mataki na farko na imani da Allah. Mataki na biyu, ka yadda da cewa Allah shine Rabbu. Idan aka ce Allah shine Rabbu, ma'ana Allah shi ya halarci duniya gaba ɗaya, Allah shi yake mallakar duniya gaba ɗaya, Allah shi yake gudanar da al'amuran duniya gaba ɗaya. Wannan shine mataki na biyu na imani, cewa ka yadda Allah shine Rabb, shi ake kira tauhidul rububiyya, kadaita Allah a cikin ayyukan Allah. Allah shi yayi halitta, Allah shi yake mallakar halitta, Allah shi yake gudanar da wannan al'amuran halitta din. Ala lahul khalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin. Ma'ana halitta na Allah ne, gudanar da al'amura na Allah ne, sannan mallakar ita halitta din ta Allah subhanahu wata'ala ce. Wannan shine matakin imani da Allah na biyu. Matakin imani da Allah na uku shine ka tabbatar wa da Allah abin da ya tabbatar wa da kansa na sunaye da sifofi, ko kuma ka tabbatar wa da Allah abin da manzon Allah ya tabbatar masa da shi na sunaye da sifofi. Kar ka kirkira wa Allah suna, kar ka kirkira wa Allah sifa. Me yasa ba a yadda ka sa wa Allah suna ba? Domin Allah ya fi ka sanin kansa, manzon Allah ya fi ka sanin Allah. Shi yasa baka da dama ka sa wa Allah suna ko ka kirkira wa Allah Maɗaukakin sarki sifa, domin Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fi ka sanin Allah. Shi yasa sunan da Allah ya sa wa kansa shi zaka kira Allah da shi, sunan da manzon Allah ya kira Allah da shi, shi zaka kira Allah da shi. Kar ka kirkiro wani suna naka na musamman ka sa wa Allah, kar ka kirkiro wata sifa taka ta musamman ka danganta wa Allah. A'a, ka tsaya akan abin da Allah ya sa wa kansa, ka tsaya akan abin da manzon Allah ya kira Allah da shi. Wannan shine imani da Allah. Allah ya kira kansa da as-sami'u, ka kira Allah da as-sami'u. Allah ya kira kansa da al-basir, ka kira Allah da al-basir. Allah ya kira kansa da al-alim, ka kira Allah da al-alim. Allah ya kira kansa da al-qadir, ka kira Allah da al-qadir. Kuma sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, kowane suna yana ɗauke da ma'anar ɗaya suna, ba irin sunayen mutane ba ne. Za ka iya samun mutum sunan shi kaza, amma baya ɗaukar ma'anar wannan suna. Za ka iya samun wani sunan shi Nasiruddin, amma ya fi kowa lalata addini. Sunan shi Nasiru, mai taimakon addini, amma mabarnaci ne a cikin addini. Za ka iya samun wani Shamsuddin, hasken addini, amma duhu ne a cikin addini. To sunayen Allah ba haka suke ba. In aka ce maka Allah mai ji ne, to tabbas Allah mai ji din ne, kuma yana ɗauke da sifa ta ji din. Allah mai gani ne, to tabbas Allah mai gani ne, kuma Allah yana ɗauke da sifa ta gani din. Shi yasa sunayen Allah ɗan fara suke da juna. Idan ka ce Allah Maɗaukakin sarki mai ji ne, to za ka samu ko mai iko ne. In ka ce Allah mai iko ne, za ka samu kuma Allah masani ne. In ka ce Allah masani ne, za ka samu kuma Allah mai azurtawa ne. In ka ce Allah mai azurtawa ne, kuma za ka samu Allah mai rayawa ne. In ka ce Allah mai rayawa ne, za ka samu kuma Allah mai kashewa ne. In ka ce Allah mai kashewa ne, za ka samu kuma Allah mai ɗagawa ne, sannan Allah mai ajiyewa ne. Duk sunayen Allah haka suke ɗauke.
Da ba dan Allah ya zama masani ba, ai da bai zama mai iko ba. Da ba dan Allah ya zama mai iko ba, ai da ba zai iya azurtawa ba. Da ba dan Allah ya zo mai azurtawa ba, da ba zai zama masani ba. Da ba dan Allah ya zama masani ba, da ba zai iya rayawa ba. Da ba dan Allah ya raya ba, da ba zai iya kashewa ba. Da ba dan Allah ya kashe ba, da ba zai iya ɗagawa ba. Da ba dan Allah ya ɗaga ba, da ba zai iya ajiyewa ba. Shi yasa daga cikin sunayen Allah akwai sunayen da malamai suke gani bai kamata ka kira Allah da guda ɗaya ba, shine al-mu'izz. Dole in ka ce wa Allah al-mu'izz, kuma ka ce al-mudhil. Shi yake ɗagawa da ƙarfafawa, kuma shi yake ajiyewa da raunanawa. Haka in ka ce wa Allah ar-rafi, Allah shi yake ɗagawa, dole kuma ka ce al-khafid, kuma shi yake ajiyewa. Wata rana ya ɗaga ka, wata rana ya ajiye ka, wata rana ya ƙarfafe ka, wata rana ya raunana ka, wata rana ya baka, wata rana ya hana ka. Shine Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya zama as-samadu. Malamai suka ce Allah madaukakin sarki ya zama as-samadu ne saboda korewa kansa abubuwa guda uku. Duk wanda ya sifanci da waɗannan sifofi guda uku ba zai zama as-samadu ba. Shine Allah ya ce Allahu samad, Allah shi ake nufi da buƙata. Sai ce lam yalid, bai haifa ba, wa lam yulad, ba haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ba shi da wani aboki ko abokin tarayya ko wani mataimaki, babu. Duk wanda ka same shi da waɗannan abubuwa guda uku bai sai zama as-samadu ba. Duk wanda yake da 'ya'ya ba zai iya zama as-samadu ba, don ba zai iya biya maka buƙatar ka ba, domin wani 'ya'yansa shine matsalar shi. Wani in ka taso za ka 'ya'yanka za su hana, su ce baba bai kamata a yi wani ba domin wani bai yi mu ba, ko baba yana zagin kar ka ba shi. Haka duk wanda yake da iyaye bai sai zama a samadu ba, domin wani iyayensa ne matsalar shi. Wasu iyaye ba za su bari yayi ba, in ya tashi zai yi buƙatar sai iyaye su ce idan kai za mu tsine ma kar kai, ko ba zai ba. Duk wanda yake da mata ba zai zama as-samad, wani matarsa ce matsalar shi, sai ya tashi zai yi sai matar ta hana. To Allah baya da su gaba ɗaya, shi yasa ya zama as-samad. Allah baya da ɗa, barantana ɗin ya hana Allah yi. Allah ba shi da iyaye, bare iyayen su hana Allah. Allah baya da mata, barantana matar ta zai masa matsala, shi yasa ya zama lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kowace irin buƙata ka faɗa wa Allah, Allah zai biya maka. Amma duk wani wanda zaka tunkara da buƙata in ba Allah ba ne, kana bata lokacinka. Abin takaici, abin mamaki, sai kaga mutane sun bar Allah suna bin wani ƙazami mai datti wanda ba zai iya wadatar da su komai ba. Suna tunanin shi zai kare su daga wani matsayi da Allah ya ba su, shi zai rufa musu asiri daga wata dama da suka samu, shi zai tsare su daga shiga wani irin yanayi. Sun manta da as-samadu wanda ake nufin shi da buƙata. Wanda yana da kyau mu ji tsoron Allah duk abin da ya taso, wallahi mu tsaya ga Allah. Idan muka tsaya ga Allah subhanahu wa ta'ala, babu abin da Allah Maɗaukakin sarki ba zai mana ba. Amma daga lokacin da muka tunkari wasu mutane, wallahi ba za su iya biya mana buƙata ba. Wanda zai iya biya buƙata sai Allah, saboda kowa yana da matsala, ba wanda ba shi da matsala. Wanda zai iya fitar da kai daga cikin matsala ta har abada shine Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa wajibi ne mai imani da sunayen Allah da sifofin Allah, mu kira Allah da sunayensa da sifofinsa, mu tabbatar wa da Allah sifofinsa wanda Allah ya tabbatar wa kansa da su. Sannan ɓangaren imani da Allah na huɗu shine kaɗaita Allah a cikin ayyukan bayin Allah. Shine mu yadda babu abin bautawa bisa gaskiya da cancanta sai Allah. Wannan shi ake kira tauhidul ilahiyya ko tauhidul uluhiyya. Kaɗaita Allah a cikin ayyukan Allah. Ba za ka roƙi kowa ba sai Allah, ba za ka dogara ga kowa ba sai Allah, ba za ka koma ga kowa ba sai Allah, ba za ka ɗora goshinka ƙasa ga kowa ba in ba Allah subhanahu wataala ba. Wannan shine tauhidul uluhiyya kenan. To imani da waɗannan abubuwan guda huɗu shine imani da Allah: al-iman bi wujudillah, al-iman bi rububiyyatihi, al-iman bi asma'ihi wa sifatihi, al-iman bi ilahiyyatihi. Wannan shine ake kira imani da Allah. Sai Allah ya ce qul qulu amanna billahi, ku ce mun yi imani da Allah. Ina gani lokaci yayi, saboda haka za mu tsaya a farkon wannan ayar. Idan Allah madaukin sarki ya kai mu gobe, Za mu dawo daga farko mu ƙara bayani akan abin da ake nufi da qulu amanna billahi. Abin da muka faɗa ya zama daidai ne, Allah ya ba mu ladar. Abin da muka kuskure akai, Ubangiji Allah madaukin sarki ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.